Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 24. Wallahi ba na yawo Jamil. Wallahi yau ɗin ma abu muka zo siya da ƙawata, don gobe ba lallai na samu lokacin zuwa ba. Turare kuma da kaji yana tashi wallahi kama kayan yayi ba fesawa na yi ba. Ki je ga wani can yana jiran ki Nimra, tunda bai ga alamar matar aure ba ce ke. Daga haka Jamil ya yi waje don duk maganar da yake satar kallon Nana yake, yana kallon sadda ta kwashi ledojin ta yi waje da Jasim a hannunta. Ya san Nana ba za ta tsaya jiransa ba, za ta tari abin hawa, tana da wayon da za ta iya ɓoye siyayyan da ya mata. Sam bai taɓa tunanin zai ga Nimra a supermarket ɗin ba, sai ya ji duk ɓacin ran ma da Ahmad ya saka shi ya gudu. Wani irin azabar kishi da ɓacin ran Nimra ya rufe shi. Wa ya san yawon da Nimra take da aurensa a kanta da shigar 'yan mata? Wa ya san mutane nawa ne suke tare ta idan ta fita? Zuciyarsa wani irin tafasa yake, ya fusge hannunsa da ta riƙo tana bin sa da gudu. Don tuni ta manta ma batun Nana, hankalinta ya tashi da ganin ɓacin ran Jamil. Yana ƙoƙarin buɗe motarsa ya hango Nana a tsaye, Ahmad ya sha gabanta, da alama ya hana ta ta wuce ne. Nimra ma Nana ta hango da Ahmad ɗin da ta ga wajen da Jamil ke kallo. Sai ta hau waige-waige tana tunanin inda Hindu ta yi. Ta yi matuƙar mamakin sake ganin Ahmad na bibiyar Nana. Ta ɗauka Ahmad ɗin ya rabu da Nana kamar yadda Hindu ta ce mata. Ƙila ma shi ne ya ce matarsa, ta ɗauka muryar Jamil ta ji. Sai ta ji kamar ta rufe kanta da duka da kishi ya rufe mata ido har take zargin Nana da Jamil da ta san da ƙyar ma yake amsa gaisuwarta. A iya saninta tun da Nana ta koma gidanta da aiki ba ta ga alamar Ahmad na zuwa ba. Kuma ta mata mugun gargaɗin sake kula Ahmad. Daga yadda take gani da gaske Ahmad shi ke bibiyar Nana ba Nana ce ke bibiyarsa ba. Don ta ɗan karanci Nana na da tsoro ba ma za ta sake kula Ahmad ba. Sai ta fara tunanin ƙila matsa mata Ahmad ya yi shi ne Jamil ya shiga tsakaninsu. Sai ta kasa gane tunanin da za ta yi a kan Hindu da ke ce mata har gobe Ahmad na ba ta haƙuri a kan kula Nana da ya yi, ta kuma dage asirce Ahmad Nana ta yi. To sake sabunta asirin Nana ta yi ko me? Sai ta tafi tunanin irin text ɗin da Ahmad ke tura wa Hindu da take yawan nuna mata har take cewa Hindu ta tausaya wa Ahmad haka ta sauko. Ganin Jamil na ƙoƙarin shiga motarsa ya sa ta saurin jingina da motar tana, "Don Allah Jamil ka yi haƙuri, wallahi yau kaɗai na zo supermarket ɗin nan, wallahi ba yawo nake ba." Nimra, I'm trying to control myself. I don't want hit you. Ki matsa min daga jikin mota. Jamil ya ce cikin ɓacin ran da ya ƙara haɗe masa na hango Nana da Ahmad ya hana ta sakat kamar zai rungume ta. Haka yake ji yana wurga hannu ita kuma tana ta ja da baya. Matsar da Nimra ya yi da ƙarfi yana, "Kin bar aikin nan kenan Nimra idan har aure na kike." Daga haka ya tada motar ya figi motar da gudu don ya san da motarta ta zo. Yana zuwa wajen da su Nana ke tsaye ya tsaya ya fito. Fuska a bala'in haɗe yana kallon Nimra da ta zubo masa ido tana kallonsa. Ya riƙe hannun Jasim ya saka shi a gaban mota. Ya buɗe bayan boot ɗin motarsa ya kwashi ledojin da ke gaban Nana yana ƙoƙarin hana kansa kula Nana da Ahmad ɗin don baya so ya kawo abin da Nimra za ta zarge shi. Duk da wannan shi ne daidai lokacin da ya kamata ya rufe ido ya samu hujjar ƙara auren. Amma Hajiya Rabi'a ta dakatar da shi bai san dalili ba. Ba kuma zai so Nimra ta kori Nana don ya san irin zafin kishinta. Motarsa ya shige ya ja motar da gudu ya bar supermarket ɗin yana hango Nana da ke hawaye tana roƙon Ahmad ya ba ta waje ta wuce. Kai tsaye gida ya wuce yana tunanin Nana za ta yi hankalin zuwa gidan ko ta je wajen Hajiyarsa. Sai kuma Nimra ta tsaya masa a zuciya da tunanin yawon da take da sai yau Allah ya yi zai kama ta.
Har wani ɗaci-ɗaci ya ji bakinsa na masa saboda ɓacin rai, yana bala'in kishin Nimra da babu yadda zai yi ne yake barinta aiki. Yadda da ita da ya yi da son da take mishi ya sa ya saki jikinsa da ba za ta taɓa iya cin amanarsa ba, ko da kuwa zai shekara a wani wajen. Ya san tana da ɗan rawar kan yin gayu da yin abin 'yan mata a baya, sam ɓacin ranta ya sa ya bar ta take abin da take so ba tare da ya takura ta ba. Nimra kuwa duk hankalinta a tashe yake, haka ta nufi wajen da su Ahmad ke tsaye don tana kallon Jamil ya ɗauki iya Jasim da kayan suka bar su a wajen a tsaye, sai yanzu zargin da take ya ƙara tabbata da Jamil kawai ya riƙe hannun Nana ne saboda matsa mata da Ahmad ya yi. Jamil siyayya ya zo yi wa Hajiyarsa da Nana da Jasim, ƙila da iya Jasim ma ya so zuwa, Jasim ya dage sai an tafi da Nana. Bata isa komawa asibiti ba, ita ma gida za ta wuce. "Don Allah don Annabi ka bani hanya na wuce, na haɗa ka da girman Allah." "Ana so dole ne?" Nana ta ce a daidai lokacin da ta isa wajensu. Ahmad kuwa da muryarsa ke rawa kamar zai kuka ya ce, "Nana, yanzu akan ya fi ni kuɗi kika guje ni? Kin san son da nake miki kuwa?" Nimra da ta girgiza da maganar da ta ji ya fito daga bakin Ahmad ta ce, "Ahmad, Nana kake so haka?" Ahmad ko kallon Nimra bai yi ba ya fara ƙoƙarin ƙara shan gabanta Nana da ke ƙoƙarin bi ta gefensa. Nimra kuwa ta kalli Nana tana, "Ke wuce mu tafi gida." Nana da sauri ta nufi wajen motar Nimra tana jin kamar ƙirjinta ya faɗo. Addu'a kawai take akan Allah ya sa kan Nimra ta gano wani abu a tsakaninta da Jamil, don ta ji daɗi da Jamil bai ɗauke ta ba. Ahmad kuwa wata tsawa ya daka wa Nimra ya nuna ta da yatsa yana, "Ki fita daga harkata. Duk nacin mijinki wallahi bai isa raba ni da Nana ba, ni ne zan aure ta." Don yana ganin Nimra ya gane ta, ya kuma gane ita ce matar Jamil a ranar da ya je wajen Nana. "Allah ya kiyaye, mai Jamil zai yi da Nana? Kai yanzu duk son da kake wa Hindu yanzu za ka iya cin amanarta?" Ahmad da wani mugun kallo ya bi Nimra ya ja tsaki ya nufi wajen motarsa yana ayyana yadda zai yi ko ma menene don ya auri Nana, don ba zai taɓa bari Jamil shi ma ya auri Nana ba. Nimra kuwa da saurinta ta nufi wajen motarta ta tayar suka hau titi, ta kalli Nana da ke ta aikin goge hawaye ta hau jefa mata tambayoyi tana kiran layin Hindu amma yana ta ringing ba ta ɗauka ba. Nana kuwa duk ƙarya ta zabga wa Nimra akan Hajiya ce ta ce su je su mata siyayya, shine da suka zo ta haɗu da Ahmad ta hau rantsuwar bata kula shi ba, ita bata kula shi, ita blocking ɗinsa ma ta yi. Nimra dai bata iya wani magana ba don ita kanta idonta ya gane mata yadda Ahmad ya nace wa Nana ba kamar yadda Hindu ke faɗa mata ba. Da dukkan alamu Ahmad yaudarar Hindu yake, ya ce mata ya rabu da Nana amma yana son Nana don ta ga yadda yake neman kuka a kanta. Ahmad dai mayaudari ne kawai. Tashin hankalin da take ciki kawai ya ishe ta, haka ne ya sa bata wani mai da hankali kan Nana ba sosai. A tsorace suka isa gidan. Nana ta tafi ɗakinta da sauri tana gode wa Allah da Nimra bata kawo zarginsu ba. Nimra kuwa ta nufi ɗakin Jamil cikin faɗuwar gaba, tana zuwa ta gan shi a gefen gado a zaune idonsa ya kaɗa ya yi jajur da wani farin takarda a hannunsa da ya sa gabanta bala'in faɗuwa ta zube a kan gwiwarta ta haɗe hannayenta don sai ta ji tsoro ko sakinta ma zai yi. A ɓangaren Hindu kuwa Ahmad na shigowa ta kai masa wani mugun cafka don baƙin ciki duk cushe mata ya yi da ta ga kiran da Nimra ke mata ga text ɗin da ƙawata ga Ahmad nan ya hana Nana wucewa yana ta magiya har ta saurare shi. "Ƙawata, ina kika yi ne? Anya Ahmad ba raina miki hankali yake yi ba yake yaudarar ki?" "Ka biya ni kuɗina Ahmad, ka biya ni duk kuɗina da na kashe maka, ka je ka ci gaba da bibiyar 'yar aiki, ni za ka tona wa asiri, ni za ka wulaƙanta Ahmad, har wai dambe kake a kan 'yar aiki? Wani irin Wani irin hankaɗa ta Ahmad ya yi ya rufe ta da duka saboda a wuya yake. Ke na gaji ma da jarababben auren nan, ina ga saboda ke Nana ta ƙi aurena, ki je gidanku na sake ki saki ɗaya. Hindu kuwa da ke tsaye ta zube a ƙasa saboda jirin da ya kwashe ta. Hindu jikinta rawa kawai yake tana kallon Ahmad da yake ci gaba da masifa yana na gaji, bana son ki, bana ƙaunar ki, ban ga dalilin da zan zauna da macen da bana so ba. Kin kafe kin nace min sai ka ce mayya. Da fari ke kika fara jawo min matsala a wajen Nana tunda 'yar iskar ƙawar nan taki ta tona min asiri akan ina da mata Nana ta canja min, ni ganin ki ma wallahi baƙin ciki yake ƙara saka ni. Idan ba za ki tattara kayanki ki tafi ba ni zan tattara nawa na bar miki gidan, yaran ki tafi da su ko ki kai wa Gwaggo su. Hawaye kawai ke zubowa Hindu har yanzu gani take mafarki take ba da gaske Ahmad ya sake ta ba. Ji ta yi kamar rayuwarta ta tsaya cak da ya ce mata ya sake ta, bata taɓa kawo ko kusa ko alama zai iya furta mata saki ba lura da gargaɗin da Gwaggo ta masa akan sakinta. Don su Ahmad ɗin gidansu ba masu kuɗi ba ne ba. Hidima kam sosai take wa mahaifiyarsa da ƙannensa biyu duk don ta samu wajen zama a gidan Ahmad. Da farko idan ya mata wulaƙanci ƙararsa take kaiwa, sai ta ga hakan ba ƙaramin tsanarta yake ƙara wa Ahmad ba, don har gida take zuwa ta wanke shi tas. Sai kuma ta daina kai ƙarar tashi ta ci gaba da shanye wulaƙancin don ji take kamar za ta iya mutuwa idan ta hararo rabuwa da shi. Sosai take son shi da ko da ganinsa kawai ta yi tsintar kanta take a cikin farin ciki. Duk kuwa ranar da ta samu ya kwanta da ita za ta iya sati cikin nishaɗi. Ko 'yan uwanta ba ta buɗa musu irin zaman da take da shi ba, yadda take shararawa Nimra ƙarya haka take shararawa 'yan uwanta da dangi a kan ita matar so ce, shi ya sa ba ta fiye son ma baƙi su zo gidanta ba. Idan kuwa baƙin na dole ne haka za ta yi ta roƙon Ahmad a kan ya rufa mata asiri kar ya dizga ta a gaban baƙinta, wani zubin har da ɗan toshiyar baki. Ba ta so ta yarda alhakin wani gurgu da ya mutu a kanta kafin aure ne ya kama ta. A lokacin ba mahaluƙin da ita ta tsana sama da wannan gurgun da ake cewa Ali Gurgu. Lokacin a biki suka haɗu tana bala'in ji da kanta, daga shigar jikinsa ta gane ba wai mahaukaci ba ne ba, ƙila dai ya rasa ƙafafu ne a wajen hatsari. Tura shi ta ga ana yi idan za ta motsa kaɗan sai ta ga ya zubo mata ido. Tura shi ta ga ana yi idan za ta motsa kaɗan sai ta ga ya zubo mata ido. Inda harara kawai ta ringa aika masa. Sai da aka tashi za su tafi sai ga shi wani da ta ga kamar shi yake tura shi ya tsayar da ita ya hau maganar gurgun nan na son ta, ta taimaka masa da lambar waya. Tsananin baƙin ciki ya hana ta kasa magana sai shigewa kawai ta yi cikin motarta ta tafi ta ringa zuba tsaki a ce duk haɗuwa da gayun nan ba wanda ya ce yana son ta sai gurgu. Har ta je gida tana zabga tsaki har sai da ta ba wa ƙanwarta labari. Ƙanwarta kuwa ta ce ina laifin mai son ka, ai da ta saurare shi ai ba shi ya maida kansa gurgu ba. Inda zagi ne ya raba ta da ƙanwar tata a ranar. Washegari sai ga gurgun da wannan abokin nasa har ƙofar gidansu. Wulaƙancin kam haka ta hau musu cikin tsananin baƙin ciki, raina mata ma hankali da gurgun ya yi a kan yana son ta. Wulaƙancin da ta ringa masa ko kare ba zai ci ba, don har ruwa ta watsa masa na wanke-wanke duk don ya zuciya. A ranar na ƙarshe kuwa da ya zo zagi kawai ta rufe shi da shi tana ya je ya nemi 'yar uwarsa gurguwa ya aura, cin mutunci kala-kala da sai da ta ga gurgun nan hawaye, inda cikin rawar murya ya hau magana yana Ɗan adam daraja gare shi Hindatu, ko da ba ki so na ban cancanci wulaƙanci a wajenki ba, don ba a son raina.